A wannan goman ƙarshe na Ramadana, shin mata sun fi roƙon miji ne ko arziki? Rahotanni sun nuna cewa a wannan shekara wasu mata sun fi mai da hankali wajen roƙon arziki da ci gaban rayuwa fiye da neman aure. A wani rangadi da DW Hausa ta yi domin jin ra'ayoyin mata da ke zuwa ƙiyamun laili a wannan wata, wasu sun bayyana abubuwan da suka fi roƙo a wajen Allah. Maryam Ibrahim ta ce babban abin da take roƙo shine samun rahamar Allah da shiga aljanna, sannan ta samu mazan kuɗi domin ta faɗaɗa kasuwancinta. Ita kuwa Halima Umar daga jihar Katsina ta ce babban burinta shine Allah ya sa kar mijinta ya yi mata kishiya, ganin irin wahalar da ta sha a aurenta na baya sakamakon irin rikicin kishiya. Sai dai wasu daga cikin 'yan mata sun ce har yanzu suna roƙon Allah ya ba su miji na gari, shi yasa suka ƙara dagewa da addu'a a wannan goman na ƙarshe. Ku fa, wace addu'a kuka fi a wannan goman ƙarshen? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.